Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban da duba da cewar fa yanzu kam kasuwar musanyar 'yan wasa nan ne inda hankalin duniya yake, duk da cewar jerin ƙungiyar sun riga sun shiga shirin tunkaran kakar wasa mai kama, an fara murza wasannin share fage na shirin tunkaran wannan kakan wasa. Amma duk da haka za mu dubo su daga cikin jerin wasannin da aka murza, musamman karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth da kuma Chelsea wasan da ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wrexham, wasannin share fage na shirin tunkaran kakar wasa mai kamawa. Idan muka dangana waɗannan jerin ƙungiyoyi, dole mu dubi bayanai daga waɗannan wasanni ko shakka babu, kafin kuma mu dubi sauran jerin bayanai da muke ɗauke da su. Birnin Manchester, Manchester United da Manchester City duka akwai rahotanni ko shakka babu, tunda tuni daga jerin ƙungiyoyi su ma suka shiga shirin tunkaran kakar wasa mai kama. Akwai rahotanni daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, akwai bayanai da muka ɗauko maka a daidai wannan lokaci dangane da gasar cin kofin Club World Cup, sabon gasa da hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA take shirin gabatarwa idan duniya a shekara ta 2025 mai zuwa. Za mu dubi jadawalin bayanai daga wannan gasa na cin kofin zakaru ko shakka babu, ko cin gasar cin kofin Club World Cup, domin warware maka zare da aba, kafin mu dubi sauran bayanai daga Real Madrid, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, duka a cikin wannan tattauna idan ka kasance tare da ni ƙwarai da gaske. A daidai wannan gabar daga gasar da cin kofin Club World Cup zamu faru, saboda kamar zamu dora daga inda muka tsaya ne a faifan bidiyo na ƙarshe da muka sanya a wannan shafi. Duk da na ga wasu suna tambaya wai yaushe ne takamaiman lokacin da ake ɗora bidiyo a wannan shafi. Ai da safe ne kawai. Duk inda ƙarfe 5 ta yi, daga ƙarfe 5 zuwa abin da ya 8, 9, kowane lokaci faifan bidiyo na iya zuwa, ka saka tsammanin ka kawai a wannan lokacin. Ban isa in ce ba ga takamaiman lokaci saboda ban san menene rayuwa za ta kasance a kowane safiya da nake tashi ba. Kaga kamar faifan bidiyo na ƙarshe da na sanya wannan, na tashi a ƙurarren lokaci, ina ƙoƙarin haɗa gabas da yamma, kudu da arewa, har ma in fita aiki. Sai da na je wajen aiki kuma duk neman network da za a yi uploading video shi ma ya zama aiki mai zaman kansa. Abubuwan da duk haka ake ƙoƙari ana gwagwarmaya, ana ƙoƙarin haɗo su gabas da yamma, kudu da arewa domin a samu mafita ƙwarai da gaske. Amma duk inda asuba ta yi, ƙarfe 5, 6, 7, 8 har 10, faifan bidiyo na iya zuwa kowane lokaci. Kawai ka kasance tare da ni, insha Allah faifan bidiyo zai dira. In faifan bidiyon ya dira, zaka gane cewa a jiran da kai yayi amfani ƙwarai da gaske, saboda ba za a baka kunya ba, za ka samu dukkan bayanin da kake buƙata dangane da jerin kungiyoyi da kake goyon baya a ko ina kuma kake a faɗin duniya, inda ka kasance da shafin Kurra ƙwarai da gaske. Dole ne mu faro daga gasar cin kofin Club World Cup kamar yadda faɗa. Shugaban magoya bayan Real Madrid Buhari Lawan shine fara kamun tambaya dangane da shin wai ya ne gasar cin kofin Club World Cup ɗin nan za ta kasance. Nace masa ka dakata. In na baka bayanin kai kadai ban kyauta a sauran ba, gwanda in ba da bayanin jimilla kowa ya san ga inda aka wato nufa dangane da wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Gasan cin kofin Club World Cup na shekara ta 2025 ya zo da sabon salo. Dan ba jerin ƙungiyoyi 32 ne za su fafata a wannan gasa. A jiya na yi bayani dangane da wasu fitattun ƙungiyoyi a duniyar ƙwallon kafa, musamman a nahiyar Turai, wanda za su tunkari junansu a wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Amma da na tsaya na dubi wannan gasa, na gane cewa kamar gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya ne, saboda kowane yanki, kowane nahiya, ƙwarai ku da gaske, kowane nahiya an ba ta dama za ta kawo ƙungiya domin ganin cewa an tunkari jerin wato wasanni da za a murza a wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Har ma da nahiyar Afirka mu karan kanmu akwai jerin ƙungiyoyi guda huɗu wanda aka ɗauka da za su dangana wannan gasa a shekara ta 2025. Gasar da za ta gudana a ƙasar Amurka a watan Yuli zuwa watan Yuli shekara ta 2025 mai zuwa. Ba maganar danganawa gasar cin kofin Club World Cup a watan Disamba yanzu, saboda an sauya abin ya koma a ƙarshen kakan wasa ne za a fafata shi bayan kammala murza wasanni a dukkan gasanni da ake fafatawa. Amma ba ƙungiyar da ta kammala gasa ta lashe wannan gasa na cin kofin zakaru a ƙarshen kowane kaka ba ne za ta dangana ta murza wannan leda ba. Kamar Real Madrid yanzu sai an karkare kakan wasa mai kama kafin ta buga wannan gasar cin kofin Club World Cup. Shi yasa Manchester City za ta ci gaba da saka wannan baji har sai an buga wannan gasa an samu sabuwar zakara kafin ta cire wannan baji a jikin bajin riguna da take sanyawa a gasar ajin Premier da ma sauran gasanni da za ta murza. Na yi magana dangane da nahiyar Turai. Nahiyar Turai an ba ta jerin ƙungiyoyi 12 ne, wanda na lissafo wasu daga cikinsu. Idan ka dubi lissafin za ka ga cewar akwai Chelsea, Manchester City, Real Madrid, Bayern Munich, PSG, Inter Milan, Porto, Borussia Dortmund, Juventus, Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Salzburg. Na faɗi nahiyar Afirka an ba mu ƙungiyoyi guda huɗu wanda akwai Al Ahly, akwai Wydad Casablanca, akwai AS Tunis da kuma Mamelodi Sundowns na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Afirka ta Kudu.
Nahiyar Asiya su ma jerin ƙungiyoyi guda huɗu, akwai Al Hilal, akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Urawa Red Diamonds, akwai Al Ain, akwai kuma wato Ulsan HD, wanda duka an ɗebe su domin murzale da a wannan gasa. Su ma CONCACAF, wanda sun kasance yankin tsakiyar Amurka kenan. Akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monterrey, akwai Seattle Sounders, akwai wato Club Leon da kuma Pachuca, wanda su ne jerin ƙungiyoyi da aka ɗiba. Akwai kuma yankin nahiyar Oceania, wanda Auckland City ita ce ƙungiya guda ɗaya tilo tak da aka ɗauka daga wannan yanki. Ga kudancin Amurka, akwai Palmeiras na ƙasar Brazil, Flamengo, Fluminense da kuma River Plate su ne jerin ƙungiyoyin, yayin da akwai ƙasa wato mai masaukin baki kenan, ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ko in ce ƙasar Amurka mai zaman kanta za ta kawo ƙungiya guda wanda za su kece rini tsakaninsu a wannan gasa na cin kofin Club World Cup karo na farko, wanda ya kasance sabon salo da za a bi domin murzale da a wannan gasa. Kusan salon da irin na gasar cin kofin duniya ne, tunda ƙungiyoyi 32 ne, an samu 29 daga cikin wannan 32 zuwa yanzu, ana dakon sauran jerin ƙungiyoyin. Nan ba da jima ba hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya za ta tabbatar da su domin a samu cikakken jadawali na jerin ƙungiyoyi da za su tunkari kansu a wannan gasa na cin kofin Club World Cup na shekara ta 2025. Real Madrid, kamar da ka sani, ita ce kan gaba a cikin wannan lissafi. Kuma gaji tana cikin jerin ƙungiyoyi 12 da aka ɗebo daga nahiyar Turai domin su tunkari wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Nahiyar Turai 12, Afirka jerin ƙungiyoyi huɗu, nahiyar Oceania duka kowa an bashi nasa kasan idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci. To bayani guda ɗaya shine duk ƙungiya, musamman Real Madrid, wanda yanzu hankalin ta fi karkata kan wannan gasa. A bata murza wasanni ba kakan wasa mai zuwa, a bata tsallake zuwa zagaye na gaba a dukkan manyan gasanni da ke tafi a gabanta ba, gasanni da suka hada da kamar wato shi karan kansa gasar zakaru, wanda ka san ita kanta ma gasar ta cin kofin zakaru an sauya salanta a daidai wannan lokaci. Gasar cin kofin zakaru ta koma wasanni takwas. To idan ka haɗa wannan lissafi ga baki ɗaya, wasannin rukuni guda takwas, wasanni a gasar La Liga guda 38, gasar cin kofin Super Cup a Madrid ba ta yi nisa ba, wasa ɗaya ta murza. In ka haɗa jadawalin gaba ɗaya, ana lissafin wasanni 53 kenan Real Madrid za ta murza a kakan wasa mai zuwa. Karagun lissafin dogo ne a gaban Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Madrid ta bayyana damuwar ta karara a fili. Idan har dangana zagaye na ƙarshe na ƙarshe a waɗannan gasanni ta kuma lashe su, to akwai yiwuwar za ta murza wasanni 72 a kakan wasa mai zuwa. Jerin 'yan wasanta, musamman wanda za su dangana domin tallafa jerin ƙungiyoyin ƙasashensu, akwai yiwuwar za su iya tunkaran wasanni 82 a kakan wasa mai zuwa. Real Madrid ta bayyana damuwa karar a fili dangane da waɗannan jadawalin wasanni da jerin 'yan wasan da za su murza ƙwarai da gaske, musamman mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Carlo Ancelotti. A cikin rahotanni, na ga hotunan Antonio Pintus a ko'ina a sassa daban-daban yana nuna damuwarsa ƙwarai da gaske dangane da jerin wasanni da ƙungiyar ta Real Madrid za ta murza. Idan ka lissafa abin ga wasanni 82 kenan ake lissafi a daidai wannan lokaci a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid. Akwai sauran aiki ƙwarai da gaske, amma za mu zuba ido mu gani domin ganin cewa mun samu cikakken bayani dangane da wannan gasa na cin kofin Club World Cup da ke ci gaba da fitowa da kuma sansanin Real Madrid din wanda suke ci gaba da nuna damuwa dangane da shirin ƙungiyar na tunkaran kakar wasa mai zuwa da irin wannan jadawalin wasanni da ke tafi a gaban ƙungiyar idan ka dubi lissafin yadda yake. Ba a nan bayani ya kare ba a sansanin Real Madrid. An bayyana cewa ƙungiyar ta kulle yarjejeniya da ɗan wasanta na baya Ferland Mendy a wannan kasuwa na musanyar 'yan wasa da zai sanya hannu akan sabon kontragi zuwa shekara ta 2027 da kuma ƙarin kontragi shekara guda idan har Real Madrid ta ga daman amfani da wannan dama da ke cikin kontraginsa. Lissafin shekara nawa ake kenan nan gaba? Huɗu, inda a inda wannan dama kenan ana maganar 2028. To bayani guda ɗaya wannan mataki shine an bayyana cewa jami'insa ya ɗauki jadawalin wasanni da ya murza ya kai wa Real Madrid ya ce to gashi, saboda akwai mutane a cikin Real Madrid da suke ganin cewa bai kamata a sabunta contractin Ferland Mendy a cikin wannan ƙungiya ba. Ya ba da misali da rawar da ɗan wasan ya taka musamman a ƙarshen kakan wasan da ta gabata, wanda wannan ya gamsar da wasu daga cikin mahukunta, shi yasa aka danka masa wannan sabon contract, aka ce masa ka je da halinka, ka ci gaba da buga wasanni a cikin sansanin Real Madrid. Amma kuɗin da za a biya ɗan wasa Ferland Mendy ya danganta akan wasanni da zai murza wa Real Madrid ne. Kaga wannan gubansa zai ci kenan ƙwarai da gaske dangane da wannan sabon contract da aka bashi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Sun riga sun shiro lissafin, duk da ɗaushi ma jami'in ɗan wasan ya shiro nasa lissafin ƙwarai da gaske, amma dai da alama an samu maslaha tsakanin ɓangarorin guda biyu, kuma ɗan wasan a daidai wannan lokaci wato Ferland Mendy ya riga ya kulla wannan yarjejeniya. Abin da ya rage kawai shine Ya sanya hannu akan wannan kontragi domin ganin cewar ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ko ce ya sabunta kontraginsa a matsayin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar. An bayyana cewar wannan yarjejeniya da Madrid ta kulla da Ferland Mendy ya kawo ƙarshen cefanen da za ta yi a wannan kasuwa baki ɗaya. Duk wani cefane nata ya riga da ya ƙare, sai dai maganar cefanar da 'yan wasa. Duk da bayanan sun tabbatar da cewar Real Madrid ɗan wasan ta, ko ce ɗan wasan da take zaurci, Alphonso Davies na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, yanzu kam ana tafiya ne tazaran yana ƙaruwa dangane da maganar zuwansa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Babu wannan magana, ta riga ta mutu burus tsakanin Madrid da wannan ɗan wasa. Amma dai har yanzu ana nan ana ci gaba da kai kawo dangane da maganar cefano ɗan wasan baya. Mun ji bayanai daga sassa daban-daban. An alakanta Real Madrid da cefano 'yan wasa daban-daban. Piero Hincapié shine dan wasa na ƙarshe da muka yi maganar sa. Ga su Aymeric Laporte wanda mun ka bayani akan su ƙwarai da gaske, Mats Hummels, Nico Schlotterbeck na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund duka suna cikin wannan lissafi. Amma dai yanzu kan an bayyana cewar ƙungiyar ta Real Madrid dan wasan da take kallo, wato Aymeric Laporte na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr, dan wasa ne wanda aka bayyana cewar ƙofarsa a buɗe take domin ganin cewar ya amince da Real Madrid. Ya ji daɗin zawarcin da ƙungiyar ta Real Madrid ta kawo dangane da yunkurin ta na cefano da shi a daidai wannan lokaci, inda bayanai suka tabbatar da cewa dan wasan hankalinsa ya karkata kuma ya tashi matuƙa domin ganin cewar Real Madrid ta zo ta cefano wannan dan wasa, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Bayanan sun tabbatar da cewar dan wasan a shirye yake na ganin cewar ya ma haƙura da maƙudan kuɗaɗe, ana maganar euro miliyan 48 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr a sauran shekaru 2 da suka rage masa a kontraginsa, domin ya sau sheka ya koma murza leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Inda takun saƙan yake shine Madrid ba ta so ta biya kuɗi domin ta ɗauki wannan ɗan wasa. Ita kuma Al Nassr so take a biya ta kuɗin fansa domin a ɗauki ɗan wasa Aymeric Laporte daga cikin ƙungiyar. Kaji inda zancen ya kwana kenan a daidai wannan lokaci. Da na ga wannan rahoto sai na shigo, sai na tuno da tattauna da muka yi da baban gida Disha na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Yace komai na Madrid yanzu a kyauta ne, su sun zama 'yan kyauta, ba su da kuɗi, talauci ya kama su. Nayi dariya da ya bin wannan bayani ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid saboda adawansa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma wani kan yaushe ne lokaci na ƙarshe da Madrid ta cire kuɗi ta ci fano ɗan wasa tun kafin Jude Bellingham ba? Ina ga tun 2018 fa Eden Hazard suka saya, ko 2019 ne shikenan. Da COVID ya zo, corona kenan da ta zo, cutar sarƙewar numfashi da ta zo, shikenan Madrid ta kulle ƙofar cefane gaba ɗaya. Jude Bellingham kawai ta ɗauka shine ta kashe wasu kuɗaɗe masu kauri har sama da fam miliyan 100 ta cefano shi. Amma bayan shi kuma sai wa? Shikenan Kylian Mbappe kyauta, David Alaba kyauta ya shigo cikin ƙungiyar, Antonio Rudiger shi ma kyauta aka kawo shi, kuma duk sun kasance 'yan wasan da sun shiga cikin tawagar Real Madrid kai tsaye suna taka rawa. An dai zuba kuɗi kan a baya an cefano matasan 'yan wasa, amma yanzu kan ƙwarai da gaske ba wannan lissafi. Dan Barcelona yana cewa Real Madrid wasu zo a taimaka musu domin ganin cewa an ba su kuɗaɗe. Ka ji fa, Barcelona da ake ba su kyauta a TikTok domin su haɗa kuɗin cefano Nico Williams. Bari mu je Barcelona, zan ba ku wani labari ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Madrid fa, Madrid ita ce ƙungiya na farko a duniyar ƙwallo wanda ta samu kuɗaɗen shiga ya kai euro biliyan 1. Euro biliyan, kuɗaɗen shiga ba ya kai biliyan, ba a taɓa samun wannan ƙungiya a duniyar ƙwallo ba sai Real Madrid ta taɓa aikata haka. Baban gida Dida, kai haƙuri, wannan maganar naka ƙwarai da gaske kawai kayi shi ne saboda shagube, amma Madrid in dai maganar kuɗi ne a asusunta a duniyar ƙwallo babu ƙungiya da take irin matakin da take. Madrid za ta iya kashe fan miliyan 200 yanzu ta sayi ɗan ƙwallo kuma ba za ta girgiza ba. Za ta iya biyan sa fan 200,000 a ƙarshen kowane mako kuma ba za ta girgiza ba, saboda abin dama an riga an shiryo ta, shi yasa aka yi wannan cefanen kyauta kyauta kyauta. Shi yasa yanzu Madrid ba ta ƙalubale Barcelona take ciki idan ka dubi lissafin yadda yake. Mu tsallake waɗannan bayanai a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid kafin mu tafi. Na ga maganar cefano sabon ɗan wasan baya, sun fito da wani matashin ɗan wasa mai shekara 16. Kwarai ko da gaske na ga ɗan wasan gashin sa irin na Sergio Ramos, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid da ya bar ƙungiyar a shekarun da suka gabata. Ka gan shi ne yaron ɗan matashi ne shekara 16, Juan Martinez, kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa a cikin tawagar 'yan wasan Real Madrid da suke murza leda a ƙungiya, wato karamar ƙungiyar na La Fabrica, an bayyana cewa babu matashin ɗan wasa fitacce irinsa, musamman ɓangaren tsaron ba a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar ɗan wasa ne wanda yake da kyau, yana mamaye abokan karawa. Gashi ɗan wasa ne wanda ya iya wannan ƙwallo da ake buga daga baya, a ajiye ƙwallo a gara ta taɓa taɓa taɓa, a fita a cire ɗan wasa akan kuma ga mataki na gaba na tsakiyar fili a cikin togar ɗan wasa.
Juan Martinez za mu zuba ido mu gan shi, dan an bayyana cewa shine zai fara taka leda a karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da AC Milan, wasan su na farko a wato wasannin share fage na tunkaran kakar wasa mai zuwa. Idan ka dubi lissafin yadda yake, za mu zuba ido mu ga wannan dan wasa wataƙila ya samu babban dama mai kyau a cikin tawagar Real Madrid, amma Allah ya sa karye irin ta Alvaro Rodriguez ya buga wasa ɗin, shikenan sai mu neme shi marasa. Mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki kafin mu karkare ƙungiyar ta Real Madrid. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki, idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You, idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin sa na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer, sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Ke shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki, amma mu makale a cikin sansanin ƙungiyar jihar Real Madrid. Bayanai sun tabbatar da cewa sabon dan wasan ta Kylian Mbappe ana hasashen cewar zai samu kuɗaɗen garaɓasa a cikin Real Madrid daga fam miliyan 85 zuwa fam miliyan 109 a cikin sansanin ƙungiyar a wato shekaru masu zuwa. Bayanan sun tabbatar da cewa Mbappe kuɗin albashinsa ya kai kusan euro miliyan 15 a ƙarshen duk shekara. Yaro dan ya samu kuɗi fa. Billahi lazi ya samu kuɗi. Ana lissafin cewar Madrid, kamar da muka kawo bayani, za ta yi amfani da salon wasa huɗu a baya, uku a tsakiya, uku a gaba. Kylian Mbappe, Vinicius Junior da Rodrigo, inda shi ma karan kansa Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewar Mbappe yana zira ƙwallo a gurbin lamba 9, kuma ƙwarai da gaske a wannan gurbi zai amfani da shi a tawagar Real Madrid domin ya nuna iyakar iyawansa. Za mu zuba ido mu gani, ɗan wasa kan akwai su burjik, ina ga maka. In ka kalle su akan takarda, in yaki za a tafi ma kafin a fara yaƙin zaka ce kai kai kam ka haƙura, saboda fa tabbas akwai jerin 'yan wasa masu nagarta, tunda tuni bayanai suka tabbatar a cikin sansanin Real Madrid cewar fa tabbas Kylian Mbappe ɗan wasa ne mai ilimi. Kuma bayan cefano shi an bayyana cewar Madrid mahukunta a cikin ƙungiyar suna ganin cewar yanzu kam duk duniya ba wata ƙungiya da take irin matakin da suke a daidai wannan lokaci. Kakan wasa an ta kama nan ne za mu tabbatar da haka, saboda a nan za mu samu sahihin bayani, ba wai faɗa ba ne a cikin rahotanni ko a baza bayanai, sai mun gani a filin wasa kafin mu samu tabbacin haka. Lunin mai tsaron raga ne wanda ana lissafin da yiwuwar Madrid na iya yin musanyar ba ni gishiri in ba manda da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kan mai tsaron raga Kepa Arrizabalaga.
Amma an bayyana cewar Madrid tana buƙatar wannan musanyar ba na gishiri in ba kamar da ya kasance a ƙara mata yaji a kai, dan tana buƙatar Chelsea ta biya wasu ɗan kuɗaɗe domin ta ɗauki wannan ɗan wasa, wato mai tsaron ragar ƙungiyar ta Real Madrid Lunin. Madrid ta yi farashi wa Lunin da ya fam miliyan 30 a cikin rahotanni da suka fito daga cikin sansanin ƙungiyar a wannan mataki da ake dangane da maganar cefano sabbin 'yan wasa tare da inganta tawaga a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Mu tsallake waɗannan bayanai a wannan mataki mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Chelsea ta murza wasanta na farko wasannin share fage na shirin tunkaran kakar wasa mai kamawa. Mun ga yadda aka buga ƙwallo, mun ga yadda aka kai kawo, tashi faɗi gwagwarmaya je kanan dawo. Amma dai akwai jan aiki a gaban mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, magana ta gaskiya da zan gaya maki kenan. Dan ƙungiyar Chelsea bayanai dai a halin yanzu sun nuna bayan wannan wasa da suka murza akwai jan aiki a gabansa, musamman ɓangaren fito da ƙwallo daga bayan nan. Akwai sauran aiki a gaban Enzo Maresca idan har yana tunanin shawo kan waɗannan damuwoyi a cikin sansanin Chelsea. Bara mu je shagon Bala Special Suya mu ci nama, dan ina buƙatar naman nan a wannan mataki domin in samu ƙarin ƙarfi da kuma ruwa a cikin tumbina gaskiya. Mu je mu ci nama mu dawo a daidai wannan lokaci.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai a shagon Bala Special Suya mu dangana sansanin ƙungiyar ta Chelsea, ko in ce mu makale. Dan fa tabbas ƙungiyar ta Chelsea wannan wasa da suka murza na farko ya kasance kusan wasa ne da ya tashi Enzo Maresca daga baccin da yake a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Wasa ne guda ɗaya tilo ko shakka ba, kuma wasan farko ne ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Enzo Maresca. Amma bayani guda ɗaya zan gama wannan mataki shine akwai sauran aiki a gabansa. Dole ne wannan gyara ya shawo kan matsaloli da suka shafi maganar riƙe ƙwallo a baya, musamman a wato sansanin ƙungiyar ta Chelsea a wannan mataki. Na ga amfani da sabon salo na jerin 'yan wasa da ya amfani da su, wanda wannan salon da ya amfani da shi ƙwarai da gaskiya gamsar. 'Yan wasa uku a ɓangaren tsaron baya ta tsakiya, 'yan wasa biyu a gefe biyu da uku wanda suke shiga tsakiyar fili ana murza wasanni da su. Amma dai bayani shine dole ne sai ya ƙara inganta abin, dole abin sai ya ƙara tasiri a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea, in ba haka ba akwai damuwa ƙwarai da gaske. Wrexham sun taka tare da Chelsea, duk wani abu da Chelsea ta kawo wannan filin wasa Wrexham ma ta kawo shi nan ga maka. Takawa aka yi tare da gaske da gaske. Yawwa, a minti 45 na farko Chelsea sun yi ƙoƙari, ina ga maka Christopher Nkunku da ya zura ƙwallo a minti na 30 ma ina ganin cewa tabbas akwai ci gaba a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea, musamman wannan ɓangare na zura ƙwallo a gaba. Duk da ƙungiyar ta Wrexham ta tare Chelsea ta yi lissafin ta daidai, amma duk da haka Chelsea ta samu hanyar da ta zura ƙwallo ta hannun Christopher Nkunku. Nkunku dan idan yayi lafiya In Nkunku ya lafiya, kakan wasa mai zuwa masu dakatar da Chelsea billahi lazi sun shirya, saboda wannan ɗan wasan zai zira musu ƙwallaye a lokutan da suke buƙata. Kawai in dai suka addu'a Nkunku ya lafiya shikenan. Wannan gwagwarmaya da ake tare da korafe-korafen cewa babu ɗan wasan da zai zira ƙwallo ba kaza ba kaza, duka Nkunku zai sa a manta da su. Yawa, musamman idan kai la'akari da lambobin sa ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig, wanda a wannan tawaga na Chelsea idan ya ƙara masa ƙabi ƙwarai da gaske zai zira ƙwallaye fiye da wannan kakan wasa na farko da ya shafe yana murzale da ƙungiyar ta wato Chelsea idan ka duba lissafin yadda yake. Kan manta da maganar mintuna 45 na biyu a wannan wasan. Dan nan kan Chelsea ne kawai ta sha gwagwarmaya malam. 'Yan wasan baya ne kawai suka dinga raba kaza ina gama. Allah ma dai ya rufe asiri ne kawai aka tashi dai bi da bi saboda Leslie Ugochukwu ya zo ya ceci ƙungiyar ta Chelsea. Amma shi karan kansa mai horaswa shi da kansa Enzo Maresca ya ce yanzu kan fa makonni 2 ne kacal aka yi ana aikin nan. Yanzu aka fara. To kaga abin da muke gudu wa Chelsea kenan tun aka kan wasan da ta gabata. Sallaman Pochettino ba wai sallaman san ba ne, a duk wanda za a kawo zai faro ne daga inda Pochettino ya fara a kakan wasan da ta gabata. Kaga shi ma abin da yake faɗa kenan. Za su zo su yi wasannin share fage da gasannin wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duk inda ka yaka ko an samu damuwa, saboda kafin ku gaba wannan wasannin share fage an riga an gudu an bar ku. Shine inda matsalan yake a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ni dai ana wa ganin. Kwarai ku da gaske, amma dai ba mu isa mu ce dan wasa Romeo Lavia bai taka rawar gani ba. Lavia dama da ransa wai bai mutu ba, kai Lavia nan ya iya ƙwallo har yanzu da sauransa gaskiya. Romeo Lavia da sauransu ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea idan ka dubi lissafin yin diki, saboda gaskiya ya nuna bajinta duk da gwagwarmaya da suka yi daga lokaci zuwa lokaci. Romeo Lavia ya nuna duk lokacin da ƙwallo ta zo kafarsa akwai nagarta tattare da shi, tare da iyawa akan maganar harkar ƙwallon kafa ƙwarai da gaske. Amma dai Chelsea kan zamu zuba ido akan ta mu gani, tun daga furucin mai horaswa ya ce makonni 2 ne daga yanzu a kakan wasa ta kama kan mako nawa ne dududu, ba wani makonni, mako 3 ne ba. Kaga makonni 5 za su yi suna atisaye kafin a yi maganar shirin tunkarar kakar wasa wasannin da ke tafi ba. To bari mu zuba ido a sansanin ƙungiyar ta Chelsea mu ga yadda abin zai kasance a wato shirin da suke ci gaba da yi na tunkarar wasanni a cikin sansanin ƙungiyar ƙwarai da gaske. Amma dai lafiyar Christopher Nkunku tana da matuƙar tasiri tare da amfani a wannan mataki a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea. Dan tabbas idan dan wasan ya lafiya ƙwarai da gaske za a ci riba tare da ɗiban ganima a kakan wasa mai zuwa. A gefe guda ita ma Arsenal ta murza wasan shi wato shirin tunkarar kakar wasa mai zuwa. Kwarai da gaske ta fafata wasa da AFC Bournemouth, an tashi wannan wasa 1-1. Fabio Vieira ya zira ƙwallo, amma a ƙarshe an buga bugun da kasi mai tsaron gida inda Arsenal ta yi nasara da ci 5-4. Na ga mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Carl Hen, ko in ce wai ka ji ni Carl Hen. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Mikel Arteta ya jinjina mai tsaron raga Carl Hen na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal saboda rawar da ya taka, ya tura bugun da kasi mai tsaron gida guda biyu ba, kuma a cikin wasan ma na ga tuttura kwallaye da ya kamata a ce an tsira masa. To dama suna da irin wannan mai tsaron ragan suka fi suka damu mutane sai sun ci falo Tammy Setford ɗin nan ko kuma Dan Betley nan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves. Me yasa ba za a bashi dama ba? A bashi dama mana kawai shikenan a wuce wajen, shine abin da ya rage. Kwarai ko da gaske, duk da akwai korafe-korafe da mutane suke daga sassa daban-daban a duniya dangane da yadda Mikel Arteta yake tafiyar da tawagar matasan 'yan wasa a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Amma dai dan wasa ɗan shekara 16 Ethan Nwaneri, gaskiya wannan ya nuna cewa ya riga shirya. A bashi dama kawai shiga tawagar farko. Billahi lazi. Dan wasan shi ma na ga yana da nagarta, akwai kazar-kazar a tattare da shi ƙwarai da gaske, akwai kuma riba da za a ci idan har aka bashi dama a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea ta Arsenal. Mikel Arteta shi da kansa ya bayyana cewa ƙwarai da gaske matasan 'yan wasa sun gamsar saboda sun taka rawa a wannan karawa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth a can ƙasar Amurka. Amma ƙorafe-ƙorafen sun fara ne musamman baya da ya tabbata cewar Emile Smith Rowe zai bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Dan kasan Fulham ta kawo tayi kuma ana tattauna dangane da wannan tayi da yiwuwar nan ba da jima ba dan wasa Emile Smith Rowe zai bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Zai kasance dan wasan da zai dangana Fulham bayan tayin ƙungiyar na fam miliyan 35 ya shiga aljihun ƙungiyar ta Arsenal wato a daidai wannan lokaci, kuma dan wasan ana sa ran nan ba da jima ba zai fice. Bayan Emile Smith Rowe akwai Eddie Nketiah wanda yake shirin barin ƙungiyar ta Arsenal a wannan kasuwa. Akwai Reiss Nelson wanda yake shirin barin ƙungiyar shi ma ta Arsenal a wannan kasuwa. Charlie Patino yana shirin barin ƙungiyar shi ma a wannan kasuwa. Duka matasan 'yan wasa ne daga karamar togar ƙungiyar. Folarin Balogun ya riga da ya tafi tuntuni. Ga wannan ɗan yaron ma ɗan shekara 16 ne ko 15 da ya bar ƙungiyar, wato Chido Obi Martin, wanda shi ma adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Wannan ya sanya alamomin tambaya dangane da yadda Mikel Arteta ke tafiyar da ƙungiyar musamman tun bayan zuwansa ƙungiyar, inda matasan 'yan wasa suke adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kai tsaye.
Na fahimci wannan ƙorafe-ƙorafe da suke ƙwarai da gaske, amma bayani da zan gaya ba guda ɗaya wannan mataki shine Arsenal tana kallon ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne saboda ita ce akan duk wani ƙololuwa na harkar ƙwallon kafa a duniya, ita ne kowa ke kallo domin yin irin abin da take yi. Mu dubi tawagar Real Madrid yanzu, shin wani ɗan wasa ne ya fito da ƙaramar ƙungiyar yake buga mata wasa? Babu. Duka 'yan wasanta da take da su yanzu duk cefano su ta kamanta da ƙananan shekaru da suke da shi, duka saya akai, dukkan su siyo akai. To Arsenal ɗin ma irin matakin da Mikel Arteta ke so tafiyar kenan. Ka je ka cefano su a shirye, ka zo ka zuba su a tawagar ka kawai. Kana so ka lashe gasar zakaru, kana so ka dangana gasar cin kofin Premier kai bala'i da Manchester City, dole ne ka sai 'yan wasan da suka shirya. In ka ce wai yara zaka jira, zaka ga yarinta ƙwarai da gaske. Yaushe yaushe tawagar Arsenal ɗin muke ba musu sun samu girma, sun farfaɗo, sun fara samun gogewa a harkar ƙwallon kafa. Su Jude Bellingham irin sannan da ake saya su ne mafita. Vinicius Junior Madrid ta siyo shi a lokacin da ya dace, yanzu ya girma ya samu gogewa. Rodrigo ma haka. Camavinga da su Aurelien Tchouameni nan yanzu sun gane matakin da suke a duniyan ƙwallo, sun san cewa ba wasa suka fito yi ba. To abin da Arsenal take kallo kenan tare da mai horaswa Mikel Arteta. Kuma ban ga laifinsa ba gaskiya. Arteta ya bayyana cewa a wannan mataki babu sabbin bayanai dangane da maganar shigo da sabbin 'yan wasa, duk da shi da kansa ya ba da tabbacin cewa suna tattaunawa domin cefanar da Emile Smith Rowe. Amma dai mun samu bayani cewa ɗan wasa Riccardo Calafiori nan ba da jima ba zai adabo da wato ƙasar Italiya ya kuma dangana birnin London. Ya kashi na farko na gwajin lafiyarsa kafin kuma ya dangana a ƙasar Amurka domin ya kammala gwajin lafiyar nasa ya kuma sanya hannu akan kontraginsa tare da zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Shugaban magoya baya nan yana ƙorafin sa. Yusuf ma ya kira ni ƙwarai da gaskiya, jaddada mun cewa kai yayi zafi yanzu mahaifinsa ba lafiya. Allah ya ba wa mahaifinka lafiya Yusuf, shine addu'a mu a wannan mataki. Allah ya sa ya murmure ka kuma koma bakin aiki kamar yadda ka saba. Amma dai ka ba da tabbacin cewar gona ta yi kyau, to muna addu'an Allah ya sa a ci albarkacin wannan shuka da aka yi a daidai wannan lokaci a wannan yanki na gona naka. Kazalika a gefe guda, idan Kabiru direban tirela yana tare da ni, an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan mataki duk da ta karɓi tayi daga sansanin wato jerin ƙungiyoyi daban-daban a ƙasar Jamus, ƙasar Sifaniya da ƙasar Italiya kan ɗan wasa Fabio Vieira wanda ya zura ƙwallo a ragar AFC Bournemouth, ta yi watsi da su duka. Saboda Mikel Arteta yana da fata mai kyau kan ɗan wasa Fabio Vieira a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Yana fatan cewar kakan wasa mai zuwa ɗan wasan zai taimaka musu domin su mamaye ƙwallon kafa a wato nahiyar Turai baki ɗaya, musamman gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Tuni dai aka bayyana cewar ƙungiyar ta Arsenal ta tuntuɓi ɗan wasa Fabian Ruiz. Fabian Ruiz na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ba. Sun shiga tattauna amma sun jaddada masa cewar sayan sa ya danganta. In gaga sun saye shi to fa tabbas sai sun cefanar da wani ɗan wasa tsakiyar fili. In kuma ba haka ba, yarjejeniyar da za su kullu ita ce na aro. Za su ɗauke shi a matsayin aro na kakan wasa guda, sai kuma su saka wato hukuncin sayansa a cikin wannan kontragi da ƙungiyar ta Arsenal take shirin kawowa. Mun yi maganar nan da Yusuf sarkin yaƙin Arsenal ƙwarai da gaske, wanda na jaddada masa in dai suka sai Fabian Ruiz sun sai dan ƙwallo mai nagarta. Duk wanda ya kalli Euro ba sai na ga masa wai Fabian Ruiz ba. In dai har ka kalli gasar cin kofin nahiyar Turai na ƙasashe, ka san Fabian Ruiz jan wuya ne ƙwarai da gaske. Amma za mu zuba ido a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal mu ga yadda abubuwa za su kasance musu, duba da cewa mun san tana zaurcin dan wasa Mikel Merino na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Real Sociedad a daidai wannan lokaci. Mu tsallake bayanai daga sansanin Arsenal mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda ƙwarai da gaske na san baban gida Dida ya kasance da ni a wannan mataki da ake idan ka duba lissafin yadda yake. Mun bar su Nuruddin, mun bar Taraba, mun bar su ka menene sunansa Isa mai faci a Fatakwal. Mun dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan mataki mu tsallake Arsenal. Ita ma Barcelona ga ta maza wani wasan share fage na wato bayan fage ƙwarai ko da gaske, ba wanda ya kalli wannan wasan tsakaninsu da wata karamar ƙungiya ne, wato ƙungiyar sunan ta wai Olot. Ka ji fa sunan ƙungiya Olot. Sun doke ta da ci ɗin mai ban haushi ne ba. Victor Roque dai dan bencin nan ya buga wannan wasa amma an ce ba gan shi ba. Pablo Torre shine ya zura wannan ƙwallo a raga inda Barcelona ta yi nasara ƙwarai da gaske a wannan mataki. Sun buga wannan wasa ne bayan gabatar da sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar wato Hansi Flick. Naga an yi biki biki ya ƙayatar, mutane sun halarci wannan taro, manema labarai mutum 100. Ƙwarai ku da gaske. Na gaya muku da mun zo Barcelona zan baku labari. Ƙwarai shugaban buga bayan ƙungiyar ne zuci mai shi fa gaskiya bai fahimci lissafin ba. Sun je sun tara wa Barcelona gift a gasar ko a shafin TikTok. Suka tara musu gift ɗin nan bila adadin yana gaya mun, amma sun gagara sayan ɗan wasa Nico Williams a cikin sansanin ƙungiyar. Ya Barcelona sun koma tara kuɗi, magoya baya sun koma tara kuɗi wa ƙungiyar kina. Ni na ga abun ba na so in yi magana ne saboda na san akwai 'yan adawa. Shi yasa kawai ne shiru da baki na kaman ban kan abun ya faru ba. Amma dai bayani na gaskiya shine akwai bayanai kan Nico Williams wanda na ga Dalhama shi ma daga ƙasar Ghana ya kira ni ya ce min ya shiga ƙasar Ghana amma bai ji bayani kan dan wasa Nico Williams ko Lamine Yamal ba. Karka damu. Yau akwai bayani ƙwarai da gaske, amma mu mai da hankali kan wannan gabatarwa da aka yi sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Hansi Flick a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Joan Laporta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar shine kwanci shugaban ƙungiyar. Kai yau me yake damuna ni kam? Shugaban ƙungiyar shi da kansa ya tabbatar da cewa Hansi Flick yana aiki tukuru domin ya samo nasara wa Barcelona, kuma tabbas yana wannan aiki domin ya gamsar da magoya baya, ya gamsar da mahukunta shine mutumin da ya dace domin a bashi wannan aiki. Akwai jin daɗi a cikin sansanin Barcelona, akwai ƙwarin gwiwa, akwai fata mai kyau na cewar wannan mai horaswa shine zai kai ƙungiyar ga tudun mun tsira a cikin rahotanni daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kan wannan wato mai horaswa Hansi Flick kamar da bayanai suka nuna. Shi karan kansa wato Joan Laporta ya tabbatar da cewar Deco yana aiki tukuru domin ganin cewar ya ce fano sabbin 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar. Hansi Flick ya tabbatar da cewar suna aiki tukuru, sun kafe kai da fata, sun samu mu'amala mai kyau tsakaninsa da wato Deco a cikin sansanin Barcelona. Hansi Flick shi ma ya nasa jawabin don kasan bayan da za a gabatar da mai horaswa bai yi jawabi ba. Ya bayyana matuƙar jin daɗinsa, ya bayyana farin cikinsa, an masa tambayoyi daban-daban, musamman kan ɗan wasa Ansu Fati wanda shi da kansa ya bayyana takaicinsa ƙarar a filin cewa bai ji daɗi ba da ya kasance ɗan wasan ya samu irin wannan rauni, musamman idan ka aka yi la'akari da irin rawar da ɗan wasan ya taka a sansanin atisayen ƙungiyar na shirin tunkarar kakar wasa mai kamawa. Bayanan sun tabbatar da cewar ɗan wasa Ansu Fati kamar da kace ya samu rauni kuma da yiwuwar zai iya jinya har na tsawon makonni 3, amma Hansi Flick ya ce wannan lokaci ne da ya kamata su goyi bayansa domin ya dawo akan ganiyarsa kamar da bayanai suka nuna. Hansi Flick ya tabbatar da cewar suna fatan shi ma Frenkie de Jong nan ba da jima ba zai ɗauki takalman sai da fagen daga domin ya ci gaba da murza leda, inda ya jaddada cewar shi ma ɗan wasa Gavi na ƙungiyar ta Barcelona yana son dawowa nan ba da jima ba, kuma tabbas yana buƙatar lokaci inda yake aiki tukuru domin ganin cewa ya kaɗe takalmansa ya dawo fagen daga. Ya yi bayani dangane da Ronald Araujo wanda mun gan shi ya dawo sansanin Barcelona bayan wannan tiyata da aka masa domin ganin cewa ya murmure daga wannan rauni, inda ɗan wasan shi ma dai Barcelona take dakon cewa zai dawo nan ba da jima ba. Kaga babu Ansu Fati a sansanin atisayen ƙungiyar a ƙasar Amurka, ba Frenkie de Jong, babu Gavi, ba Pedri wanda shi ma sai farkon kakan wasa, ba ɗan wasa Ronald Araujo. Kusan mutane ne wani lissafa huɗu ba kenan babu su daga tawagar farko. Tun kafin aje ko ina raunuka sun fara kawo ƙalubale ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ko da yake babu ita a gasar cin kofin Club World Cup ɗin nan, to da sauƙi za ta iya buga wasannin ta cikin kwanciyar hankali, gasar zakaru, gasar La Liga da kuma gasar cin kofin Super Cup na tsakiyar shekara da ƙungiyar ta wato Barcelona da Real Madrid suke dangana ƙasar Saudi Arabia domin ganin cewa sun murza. An yi tambaya mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Hansi Flick kan Nico Williams. Ya bayyana cewa ba ɗan wasan Barcelona ba ne, babu ruwansa da shi, sai sun saya tukunna zai magana a kansa kamar yadda mai horaswan ya tabbatar. Ba a nan zancen ya tsaya ba, ku tsaya muku wani cikakken bayani dangane da abin da yake faruwa da Nico Williams a wannan mataki. Akwai iskanci a cikin lamarin. Ɗan wasan ya riga ya kammala komai da komai tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Amma Barcelona wai tana dakon dole ɗan wasan sai ya sa haje mata ya ce su biya wannan kuɗin fansa kafin su dangana su samu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club. To har yanzu shi bai ce komai ba, saboda akwai tayi yanzu haka da yake hannunsa daga hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Wanda ta yi ana maganar kuɗaɗe masu mugun kauri ne fa ina ga maka. Sun ninka albashin da Barcelona ta bashi sau biyu domin ganin cewa ya manta da lamarin Barcelona ya kuma tafi ƙungiyar ta PSG kamar da Banis Karna. To kaji inda zancen gabaki ɗaya kwana kan ɗan wasan a daidai wannan lokaci. Bayanan su nuna cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Hansi Flick yana buƙatar sa. Joan Laporta shi da kansa ya bayyana cewa suna aiki tukuru domin su ci 'yan wasa masu nauyi, dan ya bayyana suna mataki mai kyau da za su iya sayan 'yan wasa irin su Nico Williams. Ya ƙara jaddada a wannan gana da suka yi a lokacin da ake gabatar da mai horaswa Hansi Flick a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To bari mu jira mu ga hukuncin da wannan ɗan wasa zai yanke. Barcelona an bayyana cewa ta damu matuƙa da lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Wasu rahotannin kuma musamman da suka fito daga bakin Gerard Moreno wanda yana da majiya mai tushe, yana kusa sosai da ƙungiyar ta Barcelona, ya bayyana cewa akwai 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club wanda suke hure wa ɗan wasan kunne suna kuma sanya matsin lamba a kansa na cewar idan ya je Barcelona akwai matsala na maganar rajistan 'yan wasa, akwai matsala na biyan kuɗaɗen albashi.
Duk wannan sun jaddada masa domin su gamsar da shi kada ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a ciro ɗin nan bayanai da suka fito. To ka ji bayani, akwai makashi sa daga maka akwai iskanci a ciki, makarkashi yayi yawa a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Barcelona dai a wannan mataki za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance, duba da cewa ta riga ta kammala dukkan wani abu. Kawai Nico Williams ne da ya ce mata ku je ku biya wannan kuɗi ku ɗauki ni, shi kenan abin da ya rage. Idan shugaban magoya bana zai kwantar da hankalinsa kenan a wannan mataki. Ba laifin Barcelona ba ne, Nico Williams ne ke tsiyasa. Shi ma Dani Olmo a gefe guda, wanda mun sani cewar Barcelona ta kwana biyu tana zawarcinsa a wannan mataki. An bayyana cewar ta yin da Barcelona ya shiga hannun wato kungiyarsa ta RB Leipzig ta yi ne wanda ya gwada ƙungiyar ta Barcelona ta yi ta yin euro miliyan 40 a matsayin kuɗin farko da za ta biya, wanda za ta biya wannan kuɗi cikin biya huɗu da za ta yi kamar da bayanai suka nuna. Za ta fara biyan kuɗin daga watan Janairun 2025 mai zuwa. An bayyana cewa akwai ƙarin kuɗaɗe euro miliyan 10 a cikin wannan tayi idan har Barcelona ta lashe gasar cin kofin La Liga guda biyu cikin shekaru 5 masu zuwa. Haka zalika gasar cin kofin zakaru, in dai suka lashe gasar zakaru guda biyu cikin shekaru 5 masu zuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona an bayyana cewa za ta ba da ƙarin kuɗi euro miliyan 10 ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club, ko in ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig kan ɗan wasa Dani Olmo kamar da bayanai suka nuna. Na ma yanci Athletic Club ɗin nan saboda sun shiga kaina saboda tsabaragen dube-dube dangane da Nico Williams da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Za dai mu jira mu gani, wanda na san magoya baya irin su Ahmad na Barcelona daga ƙasar Algeria, irin su Yaro mai zamani mataimakin shugaban magoya bayan ƙungiyar, sarkin yaƙin Barcelona, duka sun zuba kunne domin jin bayani dangane da wannan ɗan wasa Nura Wailare. Tabbas fa akwai damuwa ƙwarai da gaske saboda PSG suna so su katse a cikin wannan lamari ƙwarai da gaske. A cikin sansanin ƙungiyar ta PSG suna neman su abubuwa da yawa a lokaci guda. An bayyana cewa yanzu kam saura kirs jifan yara. Dan wasa Joao Neves yanzu mallakin ƙungiyar ta PSG. Yarjejeniya ta riga ta yi nisa bayan tattauna da suka a ranar Alhamis, inda aka bayyana cewa wannan tayi ne na euro miliyan 70 shine abin da ake sa ran cewa za a amince da shi. Tare da ƙarin ɗan wasa Renato Sanches na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG wanda zai shiga cikin wannan bayani ƙwarai da gaske kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Shi ma dai ɗan wasa Desire Doue na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rennes an bayyana cewa shi kuma hukunci ne bai yanke kan makomarsa ba har yanzu. Shi ma na ga alama kansa ya rabe ne gaba ɗaya, bai ma san ina ke son zuwa ba, ko kuma Rennes ɗin ta hure masa kunne ta ce ya jira domin ya ga yadda abubuwa za su ci gaba da kasancewa tsakanin PSG da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. A ci gaba da yin tayi ana ƙara kuɗi, abin da suke so kenan. Amma bari mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance. Kazalika a gefe guda mu raba kafa tsakanin ƙungiyar ta PSG da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wanda an bayyana cewa ɗan wasa Julian Alvarez ɗan wasa ne fa wanda tabbas a wannan mataki yana son barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City saboda ƙarin lokacin murza leda. Ƙarin lokacin murza wasa yake matuƙar buƙata, shi yasa yake nazarin barin ƙungiyar kamar da bayanai suka tabbatar. City dai an bayyana cewa kawai euro miliyan 71 take so da kuma ƙarin euro miliyan 20 a cikin kuɗaɗen ƙari, wanda wannan ya kai kuɗin jadawali nawa? Euro miliyan 91 kenan fa. Kai kuɗaɗen da kauri. To abin da take buƙata kenan domin ganin cewa ta ci farar da wannan ɗan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma an bayyana cewa iyalansa ba sa jin daɗin zama a yankin birnin Manchester saboda ka san Manchester kullum ruwa ake. Kullum ruwa ake, duk wanda ya je zai ga maka kullum yankin Manchester ya fi ko ina sanyi, ya fi ko ina ruwa. To shi yasa iyalan suke so su samu canjin yanayi, su koma wajen da za su ji daɗin zama. Shi yasa ake nazarin da yiwuwar ɗan wasan zai matsa ƙaimi sosai domin ganin cewa ya adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wato kasuwar musanyar ɗan wasa da muke ciki kamar da bayanai suka tabbatar. Shi ma dai mai tsaron raga Ederson ba a nan zancen sai kare ba, saboda an bayyana cewa a watan Maris mai tsaron ragan yana shirye domin ya sabunta kontragin sa ƙungiyar ta PSG wato Manchester City, amma daga baya ya sauya shawara daga jerin ƙungiyoyi daga yankin ƙasar Saudi Arabia suka fara zuwa neman sa. Yanzu an bayyana cewa yana son dangana wata ƙungiya ne da take taka wasa a yankin nahiyar Turai, amma yana tunanin babu wata ƙungiya da za ta iya biyan kuɗin fansa da Manchester City take buƙata dangane da wannan mai tsaron raga. Wajen tsabaragen wulakanci an bayyana cewar rawar da wato mai tsaron raga Stefan Ortega ya taka ƙarshen kakar wasan da ta gabata ya kawo masa ƙalubale. A cewar bayanan fa kenan fa, wai bai ji daɗi ba saboda yadda ake yaba wa mai tsaron ragar, saboda wasu ma sun ce da shi ne Ederson ɗin ba zai iya tura wannan ƙwallo da Son Heung-min ya ƙoƙarin zira a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da wato mai tsaron raga Ortega ya ture a wannan lokaci ba. Kai dai ka manta, in ba kai ba ne kun ci kofi kan ai kenan. Me kuma zaka bi kana ta wani dogon jawabi dangane da lamura da suka faru tsakanin wani kaza da kaza a ruga.
Ba shi da aiki ne shi ma Ederson ɗin, daɗi ne masa yawa a cikin sansanin ƙungiyar saboda kullum ana lashe kofi da shi. Ya tafi wata ƙungiya ya je aika kan wasa biyu uku bai ci komai ba bana. Nan ne zai gane ba shi da wayo. Oasis ya kira shi a waya masa dariya kamar yadda yau ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United dariya, sun ci falo Dan Agwa, menene sunansa, Umar Barada daga ƙungiyar ta Manchester City, amma an doke su. A sansanin Manchester United sun gabatar da sabon riga. Na ga sabbin 'yan wasan su musamman Leny Yoro da Joshua Zirkzee a cikin wannan biki na gabatar da sabon riga. Na gansu duka sun sanya rigar su Marcus Rashford, Bruno Fernandes, riga ta yi kyau ƙwarai da gaske. Habib Ketu ya ce ya riga su saka ma. Na ce masa ai tun kakan wasan da ta gabata akai wannan shiri, kawai dai hotunan ne ba a wallafa su an gabatar da rigar ba sai yanzu. Irin rigar da shi ma Gambo Umar ya saya na ƙungiyar ta Manchester United shirin tunkaran kakar wasa mai kama. Kuɗaɗe sun ƙare a birnin Manchester fanna ga muku. Billahi lazi abubuwa sun tsaya cak. Yadda ka san an tsayar da wajaje aka komai suka tsaya saboda kuɗaɗe sun ƙare. Yanzu duka yarjejeniyar ya koma yadda Manchester United take nazarin yadda za a yi ta dinga biyan kuɗin ne kawai a shekaru masu zuwa. Dama haka lissafin ya kamata, amma kafin su gamsar da jerin ƙungiyoyin da suke ƙoƙarin ƙulla wannan yarjejeniya da su, a nan damuwan yake. Wasu gani suke Manchester United ta ɗaɗɗaga kafa ne domin ta ga sauran jerin ƙungiyoyin cewa kun gane ba za fa a tilasta mana mu yi abin da ba mu niyya ba a wannan kasuwa. Abin da muke so shi za mu yi, kuma haka nan za a haƙuri da mu domin ganin cewa an tafiyar da abubuwan yadda ya dace. Shugaban magoya bayan Manchester United IB ya ce za su ci gasar ajin Premier ne ta ƙasar Ingila saboda sun sayi Leny Yoro da Joshua Zirkzee su bi kawai. Su bi kawai, ba ku sayi Matthijs de Ligt ba, wanda an bayyana cewa tafiyar Matthijs de Ligt ko in ce zuwarsa ta ƙare ne akan makomar ɗan wasa Harry Maguire da kuma Victor Lindelof. Dole ɗaya daga cikin su ya bar ƙungiyar. United tana buƙatar cefanar da ɗan wasan ta kafin ta yi sayayya. An bayyana cewa zuwan Manuel Ugarte ya ƙare akan makomar Casemiro da kuma Scott McTominay a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Wannan bayani ne kai daga mataki dangane da bayanin Aaron Wan-Bissaka da ƙungiyar ta Manchester United. Don Wan-Bissaka an bayyana cewa West Ham United ta zo ta kawo tayi ta ce masa gashi idan kana son zuwa. Wan-Bissaka yake shi bai san ma waye West Ham United babu inda za shi. Abin da ya tasa a gaba a wannan mataki shine ya bayyana cewa ya fi son sauya shiga zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan. To a Inter Milan Manchester United tana kallon ɗan wasa Denzel Dumfries dan an bayyana cewa akwai wani ganawa da ya gudana wanda suke nazari domin ganin cewa Denzel Dumfries ya sauya shiga zuwa Manchester United inda Aaron Wan-Bissaka zai tafi Inter Milan. Musanyar ba ni gishiri in ba kamar da tsakanin ɓangarorin guda biyu shine abin da ake nazarin yi. Dan ɗan wasa Mazraoui yanzu West Ham United za shi saboda United ta gagara sallamar da ɗan wasa Aaron Wan-Bissaka a cikin tawagarta. Kaji inda bayanin yake, kowa dai tafiyarsa ta ƙare akan makomar wani wanda yake cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. To ba kuɗi, ba kuɗi, abubuwa sun rinka, an riga an biya kuɗin a lokutan da ya kamata a ce an biya su, an ce Funo Zirkzee da kuma ɗan wasa Leny Yoro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille, wanda wannan lissafi ne mai kyau kuma ƙwarai da gaske. Amma bari mu zuba ido mu gani, kakan wasa tana ƙara tunkarowa, ana lissafin makonni kaɗan ne yanzu suka rage 2 zuwa 3 dangane da tunkarar sabuwar kakan wasa. Akwai wasan Community Shield da Manchester United za ta murza da ƙungiyar ta Manchester City a wato 10 ga watan Agusta, sun san da wannan. Dama ne mai kyau wa Erik ten Hag ya ƙara wannan kofi na Community Shield a cikin lissafin kofuna da ya lashe a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan Manchester United. Ya zama da cewar shekaru 3 kofuna uku kenan a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, ya kamo Jose Mourinho idan aka zo ga maganar lashe kofuna a cikin sansanin ƙungiyar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Ka ci gaba da kasancewa da shafin Kurra TV a ko'ina kake a faɗin duniya. Ba za mu baka kunya ba, za mu ci gaba da baka bayanai dangane da abubuwan da suke faruwa a kasuwar musanyar ɗan wasa a ko'ina kake a faɗin duniya. Kai subscribing a wannan channel domin ganin cewa ka ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe domin samun sahihan bayanai a duniyar ƙwallon ƙafa.